Labarin rayuwa, shirin tsangaya kashi na 5. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato labarin rayuwa, inda muke tsaka a cikin shiri mai taken tsangaya, wanda a yau in Allah ya yarda za mu shiga shirin kashi na 5. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Alhaji Bello tare da Malam Maharazu da Gardin Lazimi da kuma wannan almajiri suka zo garin su wannan almajiri har suka yi sallama da mahaifin shi, inda Alhaji ya ƙudiri aniyar zai ba su labarin wane ne shi, yaya rayuwar shi ta kasance zuwa matakin da yake yanzu. A yau in Allah ya yarda labarin zai ɗora daga inda ya tsaya. Ku biyo mu don jin yadda labarin na wannan mako zai kasance. Lokaci ɗaya jikinsu ya yi sanyi jin abin da Alhaji Bello ya faɗa. Suka bi shi da kallo cikin tsananin mamaki da abin da yake faɗa da kuma yanayin da suka gan shi a ciki. Lokaci ɗaya idanun Alhaji Bello suka kaɗa suka yi jajir, alamar ya fama wani tsohon ciwo da ya daɗe da warkewa a cikin zuciyarsa. Ya sa hannu cikin yanayi na sanyin jiki ya goge ƙwallar da ke sauka daga idonsa. Ya fara da cewa, tun ina ɗan ƙarami kimanin shekara 8 zuwa 9, mahaifina ya ɗauke ni domin kai ni makaranta domin karatu na haddar Alƙur'ani, inda ya kai ni wani ƙauye, wata tsangaya, hannun wani malami wanda ba zan iya tuna sunansa ba. Idan zan iya tunawa, an kawo ni wajen wannan malami ne a lokaci na kaka. Mun zo da ɗan ɗaurin kayana, mahaifina ya gabatar da ni a wajen wannan malami cewa malam ga amanar Muhammadu Bello, yaro ne wanda ya taso kuma ina da buri a kansa, kamar yadda iyayenmu suka yi mana gata suka ɗora mu a turba ta Alƙur'ani, to ba ni da abin da zan masa da ya wuce in masa shi ma irin wannan gata. Don haka na kawo shi domin a ba shi karatu na Alƙur'ani. Sannan malam ina so zan kafa sharaɗi, duk abin da zai faru, duk hali, duk juyi, wannan yaro ba na so ya waiwaya garinmu ko zuwa ziyara ko wani abu har sai ya haddace Alƙur'ani. Malam, ina so ka riƙe min wannan wasiya da zan baka. Ko ni mahaifin yaron nan Allah ya karɓi rayuwata, ban yadda a mai da shi gida ba sai ya haɗa 60 cis. Malam ya amsa cikin tabbatarwa, haba Malam Yahuza, ai tarayyar mu da ku ta fi ƙarfin haka, ba ka da matsala, ai wannan shine gata da za ka yi wa yaro wanda kuma har abada ba zai manta da kai ba. Don haka insha Allahu za ka same ni mai cika wannan wasiya taka. Wannan yaro za a riƙe shi bisa amana har sai ya haɗa 60 da izinin Allah, ba ka da damuwa. Haka suka ci gaba da hirarraki na zumunci, ana tuno irin abubuwan da suka faru a baya. Ni dai ina gefe ina sauraron su har aka kai gaɓar da za su yi sallama da mahaifina. Bayan an kawo wa mahaifina ruwa ya sha cikin girmamawa, mahaifina ya yi aniyar komawa, suka yi sallama da malam. A yayin da mahaifina ya miƙe zai tafi, ni ma sai na miƙe na fara kuka ina ƙoƙarin riƙe rigarsa. Mahaifina ya juyo ya kalle ni ya ce, Muhammad Bello, ka yi haƙuri ka zauna, wannan shi ne ribar rayuwarka. Ka zauna ka mai da hankali akan karatu har Allah ya sa ka samu Alƙur'ani, kaji? Malam yana gefe ya yi dariya ya ce, rabu da shi Malam Yahuza, ƙuruciya ce, ba ka da matsala. Na ƙara fashewa da kuka ina riƙe rigar mahaifina da zummar zan bi shi mu tafi tare. Wannan malami Ya juya can daga gefe inda wasu almajirai suke zaune suna rubutu da alluna, ga kuma wani gardi riƙe da taƙara yana karatu. Malam ya ƙwala wa wannan gardi kira, ya ce, "Kai Sammani!" Wannan gardi ya miƙe cikin girmamawa ya taso da gudu, ya zo ya faɗi gaban malam yana gaisuwa. Malam ya ce masa, "Kama yaron nan a kai shi cikin 'yan uwansa." Sammani ya kama ni, ina tittirjewa, ina tittirjewa, ta ƙarfin tsiya ya ɓamɓare ni daga jikin mahaifina. Mahaifina suka yi sallama da malam ya tafi. Ni kuma Sammani ya rinƙa jana a hankali yana kallon hanyar da mahaifina ya tafi. A lokacin da Sammani ya ga mahaifina ya ƙule baya ganinsa, lokaci ɗaya kan in farga Sammani ya sa hannu ya wanke ni da wani mari wanda na gigice na rasa inda kaina yake har sai da na faɗi a wajen. Cikin fushi Sammani ya fara magana. "Shakiyin banza, shakiyin wofi, mu za ka yi wa shakiyanci a nan? Yaro, ai ka zo makaranta za ka yi hankali, za ma ka warware." Ya sa ƙafa ya bal da ni, ya kama hannuna ya ci gaba da jana a ƙasa, ya je ya jefa ni cikin wata 'yar bukka, ya ce, "Zauna a nan kafin 'yan uwanka su dawo a haɗa ka da su ku je bara ka nemi abin da za ka ci. Sha sha sha." Ya zauna ya ci gaba da taƙararsa. Abin duniya ya ishe ni, ga ƙuruciya, ga ban san abin da ke min daɗi ba, ban kuma san ina za ni ba. Haka na zauna ina ta tintintini a wannan waje a cikin wannan bukka. Zuwa can Sammani ya leƙo ya same ni, ya ce, "Kai, fito." Na miƙe cikin sanyin jiki na fito. Ya tara wasu ƙolawa wanda dukkaninsu shekarunsu ba su fi nawa ba, daga waɗanda suka ɗan fi ni sai wanda ma ba su kai ni ba. Ya kalle su ya ce musu, "Kai, ga wannan baƙo ne, don haka ku je da shi a nuna masa gari inda ake zuwa bara. Kuma ina ƙara yi muku kashedi, duk wanda ya kuskura ya je bara yau, bai ciko kwanonsa da abinci ya kawo ba, jikinsa sai ya gaya masa. A yi maza kafin lokacin karatu ya yi, a yi bara a ci a ƙoshi sannan a ciko a taho min da shi. Ku tashi ku tafi da shi ku nuna mai gari, a nemi ƙoƙo a bashi." Haka wannan yara muka tashi tare da su. Na bi su zugui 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 ba tare da sanin ina za mu je ba. A hankali a hankali mu shiga nan mu fita nan, mu shiga wannan gida mu shiga wannan gida. Yanayi ne na ƙauye. Idan mun fita daga wannan ɗan garin mu faɗa wancan ɗan garin. Haka dai muka yi ta gararamba. Wani wajen a ɗan san mana abincin tuwo ne haka, wani wajen kuma a ɗan ba mu fura. Haka dai, haka dai, haka dai muka yi ta yawo har kusan lokacin sallar azahar. Kasancewa ta baƙo a cikinsu ya sa na zama daban. Na kasa yin irin barar da suke yi suna samun abinci. Kuma dukansu su ma in sun samu sai su sa wawa a cinye ba tare da na ci komai ba. Kusan dai haka na wuni, abin da na san na iya sawa a cikina bai fi loma biyu ba. Da suka ga lokacin sallar azahar ya kawo jiki, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi suka ce to lallai lallai mu yi ƙoƙari mu tafi da na Sammani. Don kun san halinsa ba imani gare shi ba, in muka je masa babu abinci dukanmu jikinmu sai ya gaya mana. Wani daga cikin yaran ya ce to yanzu ai duk mun zagaye inda muke bara, ina za mu samu abincin da za mu kai wa Sammani? Wani cikin yaran ya ce ai akwai wata bukka, wani ɗan ƙauye can na Fulanin nan shine ba mu je ba. Don haka lallai ku zo mu hanzarta kafin lokacin sallah mu je mu gani, in Allah ya sa an yi sa'a sai mu samu abin da za mu tafar masa da shi. Haka na kuma bin su muka ci gaba da tafiya. Muna tafiya muna tafiya da sannu har muka isa wannan ƙauye. Ƙauye ne na Fulani makiyaya sun ɗaura dabbobinsu suna ta tatsar nono. Muka rinƙa shiga bukkokinsu muna bara.
Allah cikin ikonsa kuwa, kafin ka ce me, waɗannan yara abokaina na bara sun samu wadataccen abinci. Ina ta murna, ina ganin an zo inda zan ci in ƙoshi. Sai na ga suna shirin tafiya ba tare da an ce a zauna a ci ba. Na ce musu, to ni fa kun san yunwa nake ji, kuma ga shi na ga an samu abinci ba a zauna an raba an ci ba. Wani a cikinsu ya harare ni ya ce, kai, duk ɗazu duk wanda muke ci kai baka ci ba? Ai shi kenan, kuma in baka ci ba wannan na malam ne, in kuma ba haka ba wallahi tallahi sai dai ka kwana da yunwa, don mu dai ba za mu baka wannan ba, in muka je wa malam ba wannan abincin zane mu zai yi. Haka jikina ya sanyi, zuciyata ta ƙara karyewa, idona ya cika da ƙwalla, na fara hawaye. Amma haka na miƙe na bi su muka ci gaba da tafiya. Saboda tsawon lokacin da muka ɗauka muna bara, har sai da ta kai an wuce lokacin sallar azahar, an zauna karatu ba tare da mun koma makaranta ba. Lokacin da muka iso makaranta, tuni almajirai sun zauna, har Malam Sammani, wato gardin da yake kula da yara, ya fara dukan latti. Tun da na ga sun fara raɓe-raɓe, sun zo da sauri sun je sun tsuguna gaban Sammani, sun kai masa wannan abinci. Ya dube ni ya ce, kai, ina naka? Na ce, malam, ni ma ban ƙoshi ba. Kafin ƙarasa rufe bakina, Sammani ya wanke ni da mari har sai da na ga wuta, na faɗi wanwar a ƙasa. Kash, masu sauraro, Hausawa sukan ce wai laifin daɗi ƙarewa. Duka duka yau ma anan za mu ja akalar wannan shiri, sai dai mu tara a shiri na gaba domin jin yadda labarin namu na labarin Tsangaya zai ci gaba. Ku biyo mu, sai dai muna jan hankali idan wannan shine karanku na farko na ci karo da wannan tasha tamu mai albarka, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka. Muna godiya da sauraron shirye-shiryenmu. Sannan muna sauraron ra'ayoyinku game da yadda wannan labari yake tafiya. Shin yaya nishaɗinsa yake kasancewa? Da fatan kuna samun gamsuwa da abin da ke zuwa muku a wannan labari. Mu kasance a mako na gaba domin jin mu a cikin wani sabon shirin na labarin rayuwa Tsangaya kashi na shida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mufid on the beat.